Yana so shi ya kaskanta, shi ya ɗaukaka, to wannan ɗin zai ƙara ɗaukaka, kai kuma ka kaskanta. Domin cewa shi haka hasada yake. Duk wanda kake ma hasada ba shi zai toya ba, sai dan kai ka toya ka zama ba komai ba. Domin sun ma ƙurar shawara suka ma manzon Allah, mun lura ai sun ma manzon Allah hasada, in dai hasada ne. Manzon Allah ce ai ga kaza, ce ƙarya ne, suna faɗa mutane ai kaza ne, ƙarya yake yi. In hasada ne sun manzon Allah, amma manzon Allah ya tanka su ba musu kuma ba, haka ne ya kare su. A ƙarshen addinin musulunci ba ya ƙara ba, ya fashe ko ina ba. Ka gani garin hasada da suke yi su, wai shi na su na kan ma da suka iya ta, su da kansu ma suke kira a zo abu manzon Allah. Domin su da kansu fa suka bar garin nan, suka ce sun san yadda za su yi kan addinin musulunci, addinin manzon Allah ɗaukaka. Sai suka je bakin garin Makka, suka sa mutane ta ko'ina, duk ta inda ka zo sai su tare ka su ce to kaga mu dai masoyanka ne, ko nan garinmu ne, kuma kasuwanci ka zo. Idan ka shiga akwai wani mutum da za ka gan shi, idan ka ji ana labarin shi wani wai Muhammadu wai yana kiran mutane, to kakka je ka bi shi. Domin shi duk maganar shi da ka ji kana ji za ka zamo ka bi shi. Duk wanda ji maganar sai yarda da shi. Saboda ka ba ma so ku halaka, kada ka bari ka ji maganar shi, kana jin abin da yake wani karanta wani abu ya ta karantawa, kai kuma kana ji sai ka bi shi, mutum sai yadda. To kar ka bari ka ji. To kaga nan da Allah ya kira su da kansu, kaga su ne. Shi mutum bai san me ke faruwa a ƙasa ba, ba kasuwanci zo ba, yayi kasuwancin shi ya tafi, amma kun ce mishi akwai fa wani mutum, shi bai san da akwai wani mutum, amma ko kun ce mishi akwai shi. Shi kuma tun dan adam ne, abin da aka hana shi sai ke so yayi, shi kuma sai ya je ya gani. Ya ce a shi ko wannan wani mutum ne da aka bi aka kewaye gari don saboda shi. Sai mutum kuma ya je ya ji alƙur'ani, yana ji kuma sai musulunta. To kaga shi mutum bai san me ke faruwa a gari ba. Kamar mutum ne zai shiga ɗaki ya ɗauko takalmin shi, sai da ya shiga ka ce idan ka shiga akwai wani baƙin leda a bayan ƙofa, idan ka je kakka taɓa ta. To shi mutum ba takalmin shi ko ya sani a gurin ba, to kai ka faɗa mishi akwai wata leda da mai baka a baya, sai shi ya leƙa ga to menene a cikinta. To ka gani su ma mutum bai san me ke faruwa ba. Shi kasuwancin mutum ya zo ya kai ya gama ya tashi, amma kun faɗa mishi ai akwai ma wani mutum. A to shi kuma mutum yana jin alƙur'ani da hadisai sai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe haka ƴan waje ma suke kai musu can labari, in sun zo garin su kafa su bi, mutanen kuma suna zuwa don su su bi. Kaga da kansu suka ƙara ɗauka kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su anan dan hassada. Ka gani, saboda haka duk wanda ke ma wani hassada ba wannan zai gajarta ba, sai dai shi ya ƙara ma ɗaukaka wanda ake ma hassada na. Saboda haka duk wanda ake ma hassada kar ya damu, masu mishi hassada hale su, abin a kansu za ta ƙare. Tun da jiya mun ji wata kissa wani malami da wani sarki da kuma wani daga cikin fadawan sarki wanda ya mawa wani malami hasada. A ƙarshe shi sandiya kuma sai da aka kashe shi, aka cika naman shi aka sa a cikin fata aka kulle. Saboda mene? Hasada da yake mawa wani bawan Allah da yake zuwa gurin malamin, yake zuwa gurin sarki, yake ce mishi asin ila kullu man asan ilaika wal musibu takfi isa'atu. A ƙarshe hasada akan wata fada akan shi, yana malami hasada kai ya ɗaukaka, a ƙarshe shi ba ma kaskanta ba, kashe shi ma akai dan neman duniya da kuma hasadan da yake ma wannan malamin. Duk muka ji bayani akan shi wannan hasada. To saboda haka hasada abu ne wanda baya da kyau. Mu in mun lura za mu ga cewa mai ta'alimu ya ce tana ha anil qabihi wala turiduhu wa man awlaytahu husnan fazidhu satukfa an aduwika kullu kaidin idza kada al'adu fala tukidhu. Cewa Imam mai ta'alimu ya ce tana ha anil qabihi wala turiduhu, ka nisanci mummunan aiki, kakka ce za ka dinga aikata mummunan aiki, ka nisance shi. Inji Imam Mitalimu. Wa man aulaitu husnan faziduhu, duk wanda aulaitahu husnan Kake mishi aikin alkhairi, kake mishi alkhairi, to fa zidu, ka ƙara ƙara mishi ma wannan alkhairin da kake mishi. Kuma satukufa an aduwika kullu kaidin idza kana al'adu fala takiduhu. Idan kana haka, za a isan maka da maƙiyanka waɗanda suke maka makirci, to za a isa maka a kansu. Amma kuma kai ma da sharaɗi, duk wanda yake maka hasada, yake maka cewa makirci, fala takidu, kai kakka mishi makirci, ka ƙale shi. Abin da yake maka na makirci ko ya ishe shi, shi kaɗai ba tare da komai ba, shi kaɗai sai ya gama da shi. Ka hasada ta ba ta da daɗi, ba a son yin hassada, sai ta cinye maka ayyukanka duka, ka shiga wuta. Hassada ko wuta za ta saka, domin duk wanda ke wani hassada ayyukan shi duka zubewa suke na alkhairi. Kaga kuma aikin alkhairi ba su ne za su sa mutum aljanna ba. Ka yi aikin alkhairi, ka tara, ka samu lada, ka zo da makamashin ka, to kaga mene zai tsaya? Sai aljanna. To amma ba ka da aikin alkhairi, wani abu za a maka? Kaga sai wuta sakamakon ka. To ka gani, domin manzon Allah ya ce cewa alhasadu ta akulli hasanat kama ta akullin naral khadaba. To manzon Allah ya ce ita hasada fa da muke gani tana cinye ayyuka na gari, aikinka na kirki da kake tsaf sai ta bi ta ci cinye su. Yanda wuta in aka sa mata kirare bushashu, yanzu ka samu kirare ka sa a wuta wanda suka bushe, da kake ganin an kunna wuta, har yanda take cinye su, haka kai ma hasada za ta cinye maka aikin ka kafin alkhairi. Haka sai ka shiga wuta kenan, tunda ba wani aikin alkhairi da ka tsina na ko ka aikata. Hasada za ta kai mutum ta bugo ne. Kaga hasada ba ta da daɗi. Kuma da wannan ne wani malami ya ce wala tajuzu insanin ala su'i fi'lihi satukfihi ma fihi wa ma huwa fa'ilu. Da wannan ne wani malami ya ce wala tujizu insanan ala su'i fi'lihi, kada ka saka ma wa mutum bisa ga mummunan aikin da yake maka. In yana munana maka, kai kakka munana mishi. Yana maka hasada, kai sai ka so shi, kakka mishi hasada, kai sai ka so shi. Domin cewa sai ki fihi ma fihi wa ma huwa fa'ilu, abin da yake yi ya ishe shi, amma huwa fa'ilu mene hasadan da yake ko ta tafi fihi ya ishe shi kawai. Ba sai ka kai mutum kotu ba, ba sai ka ci wallahi tallahi sai ka gane ba, ba faɗa ba, zagi ba, magana ba, kotu kawai ka ale shi, fi'iluhu ya ishe shi, aikin shi ya ishe shi. Ka gani, duk mai maka hasada sai ka mishi shugu, kai ka so shi. A ƙarshe hasadan da yake a ƙarshe kanshi za ta ƙare ma wallahi, sai da in ya mutu da hasadan shi da baƙin ciki bai isa ba. Kaga hasada kenan. Duk ajiya muka ji bayani sosai akan wannan hasada, duk muka ji bayani akai. Saboda haka hasada abu ne wanda bai da kyau, babu so ana yin shi. Kuma shi hasada muka ji kasa kasan shi ya kasu kashi biyu ne in ji malamai. Muka ji akwai mazmum, akwai kuma mahmud. Don muka yi bayani akan su, mazmum shine wanda ba a so, kamar Allah ya ba ɗan uwanka ni'iman shi, sai kana ƙin wannan ni'ima da Allah ya ba shi. In ƙila Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi 'ya'ya, sai kana so su mutu, ko kana so su zama jahilai ko su lallace. Kaga wannan ita ce hassada mazmum. Muka ji misalai da kuma misalin mutum Allah ya ba shi ilimi, sai kana mishi fatan kana mene, kana sa dama a ce zamo jahili ko zamo don kwalkwali da ba abin da yake ganewa, kai burinka kenan. Ko kuma kawai ka ga mutum ya zama mahaukaci, kaga wannan hasada kake mishi saboda kaga yana da hankali, yana fahimta, sai zama mahaukacin da ba zai fahimta ba. Kaga ita ce hasada mazmum wanda ba a so. Amma hasada wanda ake son ka ma yi ta, hasada ne ma, amma ko ana ma yabanta, an ma fi so ka yi ta, ka yi ta ba laifi. Ta ce hasadan da kana burin alkhairi bisa ga ɗan uwanka. In Allah ya ba ɗan uwanka ƙila dukiya ne, kai ma kana burin ka samu. Ko Allah ya ba shi haddan alƙur'ani, sai kai ma ka so dama a ce kai ma ka samu alƙur'ani na hadda. Kaga wannan ai ba su da kake mishi ba, kai ma kana burin dama a ce ka samu irin nasa. Ko wanda Allah ya ba shi dukiya, yana raba wa safe ranar dare, haka yana fitar Da shi fi sabilillahi. Sai ma kai ma kana burin da ma a ce kai ma ka samu wannan dukiyar da za ka dinga ciyar da shi. Ka wannan kai ba kana sanin dukiyar nashi ta ƙare ba ne, kai kana sanin ya samu, kai ma ɗin ka samu, don kai ma ka dinga bayarwa yayin da ka yake bayarwa.